Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku. To, yau a cikin shirin namu ina so ne ni daga studio ko da kuke kallo na a gida, ina so za mu tattauna da ku, musamman ma kakanninmu da iyayenmu masu shekara 100, 80, 90, 70, 60. Zan ce yayyinmu 'yan shekara 60. Alhamdulillahi, yau 1 ga watan Oktoba shekara 2023, Allah ya ƙaddara muna cikin wannan rayuwa na yau. Daidai gwargwado mun ɗan ga jiya, mun tashi muna ganin jiyan kuma muka ji labarin yadda jiyan take. Shekaran jiya ba mu nan, amma an ba mu labarin yadda take, mun karanta kuma mun gani a jaridu, ma'ana mun karanta a jaridu, sannan kuma wa'insu hotuna da bidiyo mun gani a talabijin da kuma makamantansu. Sannan waɗanda kuma suka yi zamani a wancan lokaci, mun tarar da wa'insu da yawa kuma sun ba mu labarurruka na gaskiya dangane da ainihin yanda rayuwa ya kasance ko kuma yanda rayuwa ta kasance a wancan lokuta. Babu shakka an ce 1 ga watan Oktoba Najeriya ta samu 'yanci, kuma duk shekara a tsari irin na Najeriya takan gudanar da bukukuwa na ainihin tunawa da wancan rana wa'inda kakanninmu suka yi gwagwarmaya har aka samu 'yanci. To, akan yi tambayoyi, musamman ma 'yan jaridu sukan yi tambayoyi ga al'umma cewa yaya 'yancin kai? Harsuna a wancan lokuta sun kasu kashi biyu, za ka ga kusan 70 suna masha Allah, suna masha Allah, har aka zo 60, har aka zo 50 rabi da rabi, har aka zo 40 da 60, aka zo 30 da 70, har aka zo 40 da 60 kai, aka zo 30 da 70, aka zo da 80 da 20. Wato ma'ana mafi yawa sukan ce ba su ga wani murna da za a yi na 'yancin kai ba. Yes. In ka duba abin yana raguwa ne da shekaru, waɗanda suka ga shekaran jiya suna kaucewa, 'yan bana bakwai, 'yan zamani, ire-irenmu mu ne muka yi saura. In aka tambaye mu mukan ce kai, ba wani 'yanci, saboda ba mu ga wancan lokacin ba. Labari muke ji wa'insu, mu ba mu san wani irin gwagwarmaya aka yi ba da makamantansu. Hatta su Sardauna, su Tafawa Ɓalewa da ake magana, ire-ire na 'yan shekara 50 da 'yan kaɗan, za ka ga bayan sun tafi ba jimawa ne an kashe su kenan, mu kuma muka zo duniya. So mun ɗan samu burbushin labarai da ainihin makamantansu. To ala ayyi akan magana ne, akan yi abu ne, akan yi bayani ne akan zahiri abin da ka gani da kuma abin da ka karanta na gaskiya na tarihi. Wa'insu suna ganin kaman ba wani 'yancin kai da aka samu, fahimtan su kenan. Wa'insu kuma suna ganin babu shakka an samu 'yancin kai tunda yanzu ba Turawa ne suke ainihin mallaka ba. To amma abin da za mu tambayi junanmu shine menene 'yanci? A talakance, a zahirance, a bayyanance, 'yanci dai shine a barka ka sakata ka wala ka yi abin da kake gani shine daidai a ƙasarka kuma Najeriya. To na ina so da Allah ka tambayi kanka, kana da wannan walwalan? Kana da wannan sakatan? Kana da wannan walawa ɗin? Amsan dai yana gare ka, kuma Allahn da ya halicce ka ya fi ka sanin amsan tun kafin ka amsa. Kai kanka za ka kalla tukuna, sannan ka kalli gidanka, sannan ka kalli anguwanka, sannan ka kalli wilayanka, ka kalli jihanka, sannan kuma ka kalli ƙasanka. Wannan ana ganin shine mataki na nazari na dubawa dangane da wayancan abubuwa da muka tambaya: walwala, jin daɗi, sakewa da ainihin makamantansu. Sannan sai ka duba kuma ka gani shin duniyan ma gaba ɗaya a wani hali take ciki. Sai ka fara daga nahiyarka na Afirka, sai ka kwatanta ƙasarka da kuma sauran ƙasashe. To daga nan ne za ka iya ganewa. Kullum masu hikima suna cewa ka duba kanka tukuna kafin ka duba na sama da kai. To ya Allah, in kana haka za ka gode ma Allah da halin da ka tsinci kanka a ciki, domin duk lalacewanka ka fi wani, ko kuma in ce ma ka fi wasu. Misali ga wancan da ake bada labari ya je zai rataye kanshi, wani ya tsuguna yana jira.
Ya ce, "Rataye kanka ka mutu, rigan da kake jikinka ne shi nake so." Sai ce, "A ashe akwai wanda ya ma ya fi ni buƙata," sai ya fasa. To wannan kullum mu riƙa duba irin wannan. Babu shakka a Najeriyanci a yanzu, tsakani da Allah, kusan kashi 99 za mu iya cewa ba a jin daɗin rayuwa a Najeriya. Me ko ba a jin daɗi? Mutum bai iya cin abin da yake so ya ci daidai gwargwado, sannan kuma ba shi da sukunin da ya yawo ya tafi inda yake so ya tafi na ziyara ko wasu abubuwa, saboda yana jin tsoro da makamantansu. To amma a nan sai mu duba wannan abin da na ambata shine rashin yanci. Ni a gurina, in dai ba a hana ni addini na ba, ba a hana ni in je in yi aiki da zan yi in samu abin da zan iya samu ba, in ciyar da kaina, in ciyar da iyalina, ko har ma in yi kyauta in ba 'yan uwa da abokan arziki, makusata da makamantansu. So ina ganin a wani ɓangare kusan 90 na rayuwata ni ba a tauye min haƙƙina ba. Don shi yasa na ce ka yi duba da ƙasar ka gani, akwai ƙasashen da suke ko sunan Allah da suke bauta ma ba a bari su yi su ambata a fili. A yanzu haka akwai su. Akwai ƙasashen da inda za su je su yi bauta a fili haka, ƙarshen ta jami'an tsaro na ƙasan za su zo suna watsa musu ruwan zafi ko kuma iska mai cutarwa da makamantansu. Muna gani a social media, muna karantawa a jaridu. Sai ka kwatanta kai da ƙasarka da kake yanzu. Ina magana a Najeriya ne. Ba wanda ya isa ya hana ka yin sallah, ba wanda ya isa ya hana ka zuwa coci, ba wanda ya isa ya hana ka wai gabatar da wa'insu ainihin ɗabi'u ko ibadoji naka na addininka. Kwatanta da 'yan shekarun baya da suka wuce. A matsayinka na musulmi ko krista, kana shakka ma ka je inda zaka bauta ma Allahnka na sati-sati ko kuma na shekara-shekara, sai dai ko kai a gida ko ku taru ku a ƙofar gida ko wa'insu gurare da makamantansu, compare to yanzu da ake ciki. Shi yasa kullum muke kira mutum ya gode ma Allah. Sannan yana kira ga yara 'yan bana bakwai waɗanda ba kwa jin kunya ku zagi yayyunku, ba kwa jin kunya ku zagi mahaifinku, ba kwa jin kunya ku zagi kakanninku, ba kwa jin kunya ku zagi ainihin malamanku. Eh, da ku nake yi. Idan ka duba yanzu social media, ka ga dattijo wani ya ma tafi yana lahira, misali a ce Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, wanda yake raye Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ka ga mutum yaro ɗan ƙarami ɗan shekara 27 ko 18, dan wani ya yi post a kansu ya ƙunduma musu zagi. A to ashe shikenan babu yanci kenan. Kai da kake cewa babu yanci a Najeriya, ashe yancin ya fara da kanka. Mutum ne ra'ayin shi ya yi posting ɗin abu dangane da malamin da yake gani ya yarda da karantarwarsa, amma sai ƙunduma mashi zagi, wanda yake ya karantar da kakanka, ya karantar da mahaifinka tun kafin a san za a auri mahaifiyarka. To ashe shikenan mutum ba shi da yanci da zai fito kafan yaɗa labarai na zamani ko na conventional ya yi bayani sai a zage shi. To ashe tun daga nan ku ɗin nan kuke wannan maganganu, ku ne kuke hana mutane yanci, ku ne kuka take yancin mutane kafin ma a tafi ga gwamnati. Ka gani, ya kamata kullum mu riƙa baza ƙwaƙwalenmu, mu riƙa bin karantarwa na addininmu, mu riƙa bin karantarwa na al'adunmu. Domin ni abin da inda na tashi nan na fi wayo, sai in ga babu masu tarbiyya, babu masu zan iya cewa mu'amala na amana irin arewacin Najeriya. Baƙo ne zai zo daga ko'ina ya zo daga duniya, ba ma Najeriya ba, a bashi gurin zama, a bashi masauki, kaga daga ƙarshe har yayi kaka gida, shine da gidaje, shine wanda kuma suka ba su kila ba su ma mallaki gidajen ba, gidan haya suke, kuma ba su taɓa kishi su ce wannan baƙo ne ya zo ba. Wannan ba yanci ba ne? A wayansu gurare a nan ƙasar Najeriya nan, a matsayinka na kai da kake wani wilaya ko wani ɓangare, baka isa ka je wancan ɓangaren ba ka gina gida ko ka gina wajen ibada ko ka gina office ko. Amma a nan ɓangaren ka na arewa ga su nan barjik, wanda yake ba addinin ku ɗaya ba, ba yaren ku ɗaya ba, ba ɗaya ba, amma sun zo kuma sun yi kaka gida kuma suna zaune lafiya lau. Amma su ɗin baka isa ka je wancan yanki nasu kai ba. Sannan a ce babu yanci? Ya kamata mu gane menene yancin. Ya kamata mu gane yaya ma wannan ƙasar tamu, ta me aka gina ta, ta yaya aka gina ta, suwa suka gina ta, wa'insu gwagwarmaya suka yi suka gina. Don Allah, idan babanka ya kai shekara 80, je ka tambaye shi yaya ƙasar nan take jiya da yau, wani irin gwagwarmaya ya yi har kai ɗin nan ka samu ka ɗan yi karatun da kai har zuwa yau, kuma kana nan har yanzu baka taimaka mishi da ko sisi.
Shi ne yake taimaka maka. Haba dan Allah, matasa, kawai ba mu da aikin yi. Misali, sai dai in ɗauki waya in gani waya yi comment, ka ji kun kunda ba mu mutum zagi. Akwai ci gaba a nan? Kuna magana wani independence, menene menene? Ni a addini na, malamai sun karantar da ni cewa wajibi ne in so ƙasata, kuma har gobe ina alfahari da cewa ni ɗan Najeriya ne. Kuma wallahi na san Allah bai yi kuskuren halitta ta a Najeriya ba, kuma na ji daɗi da Allah ya ɗan Najeriya, kuma ina fata Allah ya ɗauki raina a Najeriya. Ana maganan babu tsaro, babu tsaro, ba ƙarya ba ne, kuma ba na goyon bayan ta'addancin da waɗannan mutane suke yi, waɗanda suke ainihin kashe mutane, ko su zo gidanka su kama ka, ko su tare ka a hanya. Ban taɓa goyon bayan wannan ba, kuma muna roƙon Allah ya mana maganin su. Amma malamai sun karantar da mu cewa daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka kare kanka ga wanda ya so ya hallaka ka. Idan har ka rasa kanka, ma'ana ranka, a lokacin da kake ƙoƙarin kare kanka, sakamakon ka gidan aljanna. Malamai suka karantar da mu wannan, kuma ni na yi imani da wannan karatun. Ka kare dukiyanka, in ji malamai, ka kare iyalinka, ko da za ka rasa ranka ne a yayin da aka zo za a halaka ka. Wallahi na yi imani, kuma na yi riƙe wannan, kuma na yi biyayya da shi. A matsayin ka ɗan Najeriya, ai muna gani muna kuma ji. Me yasa baka? Tunda manzon Allah ne ya faɗa, ashe baka yarda da manzon Allah ba kenan, tunda ya ce ka kare kanka, ka kare iyalinka, ka kare dukiyanka, ka yi faɗa da wanda ya zo zai zalunce ka akan ya kashe ka ko ya ƙwace dukiyanka. A matsayinka na musulmi, daga fa fiyayyen halitta ne fa wanda kake alfahari. Ga malamai fa suka gaya mana wannan fa daga fiyayyen halitta, cewa ka kare kanka a lokacin da za a zalunce ka, ma'ana wani ya zo zai ƙwace maka dukiya, aka ce kai faɗa da shi. Wani zai ci zarafin iyalinka, malamai kun karanta da hukuncin manzo Allah ya ce kai iyayenka, idan ya fi ƙarfin ka ya kashe ka, sakamakon ka aljanna, shi kuma duk laifinka an ɗauka an ɗibiya mishi. Me yasa ba ma yin haka? Tambayi kanka. So mutuwar ne muke tsoro, saboda mun san abubuwan da muke aikatawa na zagin mutane a social media, na cin zarafin malamanmu, na zagin malamanmu ba kunya ba tsoro. Ka ga yaro ɗan ƙarami ɗan shekara 30 da wani abu ya fito yana zagin malami wanda ya karantar da kakanka, ya karantar da abun nan. Sannan an yi magana independence, ko ce wani yanci aka samu, saboda baka ma san Nigerian ba. Kawai kana matsayin kana kawai ga kana. Kuma wallahi ire-iren ku ne in aka baku mulki ƙasar nan, waɗannan da suke kai yanzu sai kun fi su ƙazanta. Guda wani muke gani, mutum zai zo na ta zagin gwamnati, amma da zarar an ɗan ɗofa na mishi wani mulki kuma shi kenan ka ji tsit, bai ma iya ganin mutane, bai ɗaukar wayar mutane. In an zo ce ni ba kun dame ni da Allah da Allah, ko sai da aka na samu wannan, bayan Allah ne ya baka. Kuma duk abin da aka baka, an baka ne don ka taimaki al'umma. Ni yanzu ba da gwamnati nake ba, da kanmu nake. Ni da nake magana, Salisu Umar Salinga, da kai da kake kallo na, wallahi da mu muke, mu gyara kanmu. Kuma yes, na yi posting cewa ina ma ƙasa ta murnan independent. In kai ba ka yi, ni ina yi, ra'ayina ne wannan, shine yanci na da ake ce babu yanci, to ni ina da shi, kuma ina da yanci in kare kaina ga wanda ya zo zai zalunce ni, dan ba zan zo na haka nan ba ina kallon ka, ka zo ka ce zaka zalunce ni, wallahi ba zan yadda ba. Malamai sun karanta da ni cewa manzon Allah Muhammad Rasulullahi ya ce ka kare kanka, kuma zan kare kaina. Idan na rasa raina ta wannan ɓangaren, alhamdulillah, wallahi na san na yi shahada daga bakin malamai kamar da suka ce manzon Allah shi ya faɗa. Ni na yi imani da wannan. Saboda ka a matsayin ka na ɗan Najeriya, ka sani, ka karanci addininka, kuma ka san al'adunka, ka kyautata niyyarka a koda yaushe. Idan niyyarka na da kyau, to zaka ga kowa ma yana da niyya mai kyau ne. Amma wallahi ina jin tausayin matasan mu, especially ka shiga social media, ka ga yaro bai ma san kasan shi ba, amma ya ta surutu akan kasan shi. Je ka tambayi babanka, babanka kai shekara 80, tambaye shi yaya Najeriya take. Kuma yana so ka sani, ni ba na goyon duk wani azzalumin shugaba, ba na tare da shi. Yawwa, domin Allah ba azzalumi ba ne, kuma ya ce baya goyon bayan zalunci. To ni ma duk wani shugaba, ko na siyasa ne ko na gwamnati ko ni, ba na goyon bayan shi in ya kasance azzalumi ne. Balantana ka ce yana goyon bayan gwamnati ne. Ba ina magana akan gwamnati ba ne, ina magana ne akan mu gaba ɗaya, wanda gwamnatin ta shiga, kai ma ka shiga, kowa ya shiga. Mu kyautata niyyar mu, mu kyautata zamantakewar mu da abin nan. Ka duba ka gani, tsakaninka da ɗan uwanka babu jituwa.
Tsakaninka da wanda kuke shago ga shago ga shago makwabta babu jituwa, tsakaninka da wani a office babu jituwa, tsakaninka da duk gasu nan babu jituwa. Sannan kawai sai ka fito kana gaya mutane menene. Ɗazu ne nake ganin post ɗin da na yi dan na sa cewa ina taya Najeriya ƙasa ta murna, abin da wani yake cewa wai in canza magana na, ana ganin kar ka ƙara ganin mutunci na dan na ce ina kishin ƙasata. Har gobe ina kishin ƙasata. Ni Salisu Umar Salinga ina kishin ƙasata Najeriya, kuma wallahi zan iya ba da raina akan Najeriya ta gyaru. In kuma ka shirya, ka zo mu tafi, mu shiga, mu je inda za mu iya ba da ranmu. Yau aka ce waye zai ba da ran shi domin a daina fashi, domin a daina kidnapping, domin a daina, wallahi tallahi ni ne number one. Na daga na zan iya ba da raina domin ƙasa ta Najeriya ta zauna lafiya. Can you sacrifice your life for your nation? Ya kaka ce mai ƙasan ta maka? Ni ko ƙasa ta Najeriya ta mu riga da wando, saboda gashi yanzu har na zo na ina program ma kana kallo na. Ai wallahi na ci gaba kuwa, alhamdulillah. Har na cewa wai eh, sai mu unfriending. Ka daɗe baka yi unfriending ba wallahi. A lokacin da ka yi unfriending ɗina a Salinga TV, a lokacin mutane 1000 sun yi. Sai mi yaro dan ƙarami, baka san Najeriya, baka san komai, babu tarbiyya. Malam, ire-iren ku da kuke kallon manya kuna zagin sawun iyayenku, ire-iren ku da kuke zaune akan kwalbati, zaka ga tsohuwa da itace, tsohuwa da jaka ko abin nan, kuma kila makwabciyanku ne, kuma ta yi zamani da kakanka, amma ba za ka iya tashi ka je ka karɓi jakarta ba, ka ce babu sanda zuwa ka kai mata gida. Amma ka ɗauki waya saboda ka samu dama, yanci ne ma ka samu. Wasu ƙasashen wallahi ba ma dama ke wannan abun, amma kana maganan freedom, freedom. Kana da total freedom a ƙasanka wallahi, tunda za ka je masallaci so biyar kai sallah, ba wanda ya sai hana ka. Za ka ci abin da kake so, mai gida za ta wuce ka kira ta, ke mai gida kawo. Sannan ka ɓare gyaɗan ma, abin haushi ma ka ɓare da shi, ka ɓare ka zubar ɓawon a nan inda ka ci. Addinin ka kuma bai koyar da kai haka ba, al'adan garin ku bai koyar da kai haka ba, ɗabi'a ma na tarbiyya, na ingantaccen tarbiyya bai koyar da kai haka ba. A inda ka ci nama ko ka ci gyaɗa ko ka ci abin da ka zubar da ɓawon a nan, wallahi ba tarbiyya ba ce mai kyau. Mu mun tashi mun ga iyayen ba haka suke ba, tarawa suke, an gama a tattara a je a zubar da shi a kwandon shara. Amma matasa nawa suke irin wannan abubuwan yanzu? Wanda kan za mu gyara, mu gyara. A matsayinka na ɗan yaro kana ganin wai kana rubuta social media, gobe Allah zai tambaye ka me ka rubuta. Eh, wanda ka zaga duk za a tattaro su a ce ka zage wani, ka ci mutuncin wani, ka zage wani, ka ci mutuncin wani. Kuma su shugaban da kuke maganganu a kansu, ayan manzon Allah ta rashin malamai sun gaya mana, a gani sun gaya mana makomansu gobe idan ba su yi adalci ba. To me naka? Ka bar su da Allah su muna, kai ka yi abin da kake gani shine daidai, ka inganta ƙasar ka. Yau a matsayin ka na mai yin takalma, ka ɗauko yara guda biyar ka koyar da su sana'a, wallahi Allah kaɗai san ladan da ka samu, Allah kaɗai san ladan da ka samu. A matsayin ki na tela, kika ɗauko 'yan mata kika koya musu ɗinki, suka tafi aure gidan miji, suka je suka yi wannan sana'a, Allah kaɗai san ladan da kika samu. Sannan ku dinga cewa wani ci gaba ka samu a Najeriya. Kawai ci gaban shikenan, kawai ka kwanta ka tashi kawai shikenan, kai ba za ka taimaki komai ba, ba za ka taimaki kowa ba. Kana da buhun shinkafa a gidanka yanzu, neighbour ɗinka na nan ko ƙwayar shinkafa ɗaya ba shi da shi, amma kana nan gona mu wallahi shugabanni sun cuce mu. Ka cuci kanka. Start from yourself. Help your neighbor. Do something to your neighbor. You have one bag of rice in your house, but your neighbor doesn't have one mudu. But you are there saying Nigeria, shugabanninmu da mugaye. Kai ne mugu. In za mu gyara, mu gyara. A ƙarshe ina taya Najeriya shiga wannan abin nan, kuma Ubangiji Allah ya ba mu ikon gyarawa. A cikin wanda suka gyara, muna roƙon Allah ya ɗauko waɗansu a za mu iya cewa adilai daga cikin waɗanda suka gyara halinsu, ya ba shi shugabancin wannan ƙasa tamu. Amma wallahi ka gyara, in gyara, kowa ma ya gyara, shine magana na gaskiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya albarkaci Najeriya, ya Allah ya albarkaci mutanen Najeriya, kuma Allah ya ba mu shugabanni adilai.